A dan ƙasa, a dan ƙasa, dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na zamantakewa. Shirin zamantakewa shiri ne da ya saba duba akan rayuwar matasa na yau da kullum ta mahangar rayuwar aure, harkar sana'o'i daban-daban da kuma abin da ya shafi nishaɗi da sauransu. Kazalika kuma shirin kan zakulo muku matsalar da ya shafi rayuwar matasa maza da mata na yau da gobe domin a gano inda matsalar take ta hanyar magance su da kuma abubuwan da ke janyo su. Shirin na zuwa muku ne daga wannan tashar ta Demokradiyya TV. Hindatu da Abdulaziz ke farin cikin kasancewa da ku a cikin wannan shiri na zamantakewa, da fatan za ku biyo mu kuma za ku ji daɗin kasancewa tare da mu.
A dan ƙasa, a dan ƙasa, dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
To barkanmu da dawowa masu kallon mu. A yau a cikin wannan shiri na zamantakewa za ku ji amfanin yin zance da kuma illolinsa. Akan wannan batu za mu tattauna masu kallon mu, da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu. Wani abu muhimmi da ya kamata mu fahimta shine kafin ka kai ga yin aure ya kamata ka lazimci zuwa zance gurin budurwar da zaka aura domin ku fahimci juna yadda zama zai muku daɗi. Ko da yake a halin yanzu iyaye da dama ba su yarda da zance ba, shi yasa ma yawancin 'yan mata idan wani saurayi ya gansu a hanya ya ce musu da Allah ya min kwatancen gidanku, zaka ji ta ce a'a, ni ba a bari na in yi zance a gida. A ganin iyaye hana zancen yana cikin manyan hanyoyin kaucewa ƙetare layi da akan samu tsakanin 'yan mata da samari na wannan zamanin. Shi yasa sukan sa ido akan haka domin ganin matsala bata afku ba. To amma a lokaci guda kuma akan samu iyaye suna ganin cewa zancen shine mataki ko kuma in ce hanyar da ta dace na ƙulla alaƙar aure, domin ya kamata a ce ana zance kasancewar a fahimci juna, a fahimci halayyar juna da dai sauransu. Masu kallon mu, kai tsaye za mu iya cewa zance ya samo asali ne a addinin Islama, domin akwai muhimmin abubuwa da suke faruwa a dunkule a ciki waɗanda duk kuwa tsarin neman aure na addini ya yarda da su. Na farko dai a cikin zancen ne ake ganin juna. Miji ya ga matar da zai aura, ita ma ta ga mijin da za ta aura, domin ba zai yiwu a ce an yi cinikin biri a sama ba. Masu kallon mu, da fatan dai kun fahimci abin da nake nufi. A da can wasu malamai sukan bayar da fatawan cewa mutum zai iya zuwa takanas ganin wacce zai aura, ita kuma ta cire lulluɓi ya ga ƙirar ta, kuma ta yaye masa sangalalin kafar ta ya gani, da dai wasu abubuwa masu muhimmanci a can baya. To amma a yanzu wayewar mutanen wannan zamanin ya sa hakan ba a yi, domin an ma manta da hakan, sai dai idan tarihi ya maimaita kanshi wasu suke sanin cewa an taɓa yin hakan a baya. Hakika abu ne mai matuƙar kyau da mahimmanci a ce waɗanda za su aure juna sun ga juna kuma sun ga kamannin junansu da kuma siffar junansu. Bai kamata a ce sai bayan aure ba sannan za ku bayyana wa junanku wasu sirrika na jikinku ba, domin hakan zai iya jawo muku matsala, tashin hankali da dai sauransu. Masu kallon mu, kuna da ci gaba da kallon shirin zamantakewa daga wannan tashar ta Demokradiyya TV, kuma muna ci gaba ne da tattaunawa akan mahimmancin zance da kuma illolinsa. Da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, kuma za ku iya samun wannan da masu ƙayatattun shirye-shiryen mu a shafinmu na Facebook, YouTube, Twitter, Instagram da kuma TikTok a Demokradiyya TV, sai kuma shafinmu na yanar gizo mai suna www.demokradiyya.com.ng.
A dan ƙasa, a dan ƙasa, dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
To barkamu da dawowa masu kallon mu. Akwai fahimtar juna, sannan ana samun fahimtar juna da laƙantar halayya yayin zance, musamman ma mata. Idan ka haɗu da mai wayo, idan za ka zo gidansu sau uku ko sau biyar, insha Allah to za ta fahimci irin suturar da kake so, kalan kayan da kake so, kalan ruwan ma da kake sha da kuma dai sauransu. Shi kuma a nan ne zai iya fuskantar yadda kike gudanar da rayuwarki, burukanki da halayyanki da kuma ɗabi'unki da kuma yanayin girmamawa da mu'amala, ta yadda zai kasance cewa ya ma dangin shi zaɓi wanda ba zai yi kuka a kai ba. Sannan wani abu mai mahimmanci da yake faruwa a cikin lokacin zance shine kyauta. Kyauta abu ne mai matuƙar mahimmanci, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ringa kyauta tana da mahimmanci a rayuwar aure da kuma rayuwar soyayya, kuma tana ƙara danƙon ƙauna. A cikin zuwa zance sau da yawa zaka tarar saurayi yana yi wa budurwarsa kyauta da ƙannenta da dai wanda duk ya shafe ta, kuma kyaututtuka iri-iri, domin yana ƙara danƙon su kamar yadda na faɗa a baya.
To masu kallon mu, abu na ƙarshe shine auna hankali. Akwai abubuwa da dama da ake auna hankali da kamewar mace da su a yayin zance. Misali, wani abu mai mahimmanci da ake yi a can baya shine zaka ga saurayi ya zo gurin budurwa, zai ce mata ta je cikin gida ta ɗibo mishi ruwa. To akwai abin da yake so ya fahimta a wannan ɗiban ruwan. Idan ta ɗauki mazubi ko kuma ƙwarya ko ƙoƙo haka ta je ɗibo mishi ruwan, ta ciko kwanon ko kuma irin ta ciko shi yana ɗan zuba haka haka dai, to zai tabbatar da kanshi cewa wannan matan almubazzara ce, ba za ta iya adana dukiya ko kuma abincin mai gida ba. Idan kuwa ta ɗibo ruwan ko ya ɗan haura rabi mazubin amma bai kai ga ya cika ba, to za a iya cewa marowaciya ce, kuma za a samu matsala tsakaninta da dangin miji. Amma idan ta ɗibo ruwan ya kusan cika kwanon amma kuma bai zuba ba, irin dai ɗan daidai na misali, to wannan ita ce wacce za ta fi dacewa, domin tana yin aiki da lura kenan, kuma za ta iya lura da shi, babu ƙwauro, babu kuma rowa a cikin hakan. To a nan ne saurayi zai tabbatar da kanshi cewa ya yi sa'a ko kuma ya yi dacen samun mace ta gari wacce za ta zauna da shi lafiya, ta zauna da dangin shi lafiya, babu rowa, babu ƙwauro. Ba wani laifi ba ne idan budurwa ta ce wa saurayi tana buƙatar kuɗi a gurin shi, bai zama laifi ba. Idan ka lura ma ai a can baya wasu daga cikin 'yan mata, ko in ce a wannan zamanin, wasu suna ba saurayi ƙyallen anko ko kuma su faɗa mishi cewa ai za a yi bikin ƙawarsu, anko kala kaza da dai sauransu. Wata mata ce zai sai mata mayafi, jaka da dai sauransu, kuma sai ta bashi ƙyallen ankon. Idan yana neman zaman lafiya ko kuma ƙara danƙon soyayya, to zaka ga ya hanzarta ko ya ba da kuɗin ankon ko kuma ya siyo da kanshi. To abubuwa suna faruwa a cikin al'amuran soyayya da kuma zamantakewar aure. Kamar yadda na faɗa, zance yana ƙara danƙon soyayya, kusan halayyar juna, kusan abin da ɗayan ku ke so da kuma abin da ɗayan ku baya so. Masu kallon mu, mun faɗa illoli da kuma mahimmancin yin zance. To akwai kuma wata matsala da take cewa yawancin iyaye, ko kuma in ce take cewa yawancin al'umma tuwo a ƙwarya, shine yadda zaka ga saurayi da budurwa sun kaɗaita a zaure ko kuma a ba su guri a falo, kuma kowa ya fita ya ba su guri. An ce idan kuka wuce mutum ɗaya, biyu, to nufin ukun ku sheɗan ne zai kasance. To ya kamata a dinga lura, domin a can baya idan ba zan manta ba, zaka ga idan mace za ta fita taɗi, za a haɗa ta da 'yar shekara 7, 8 haka dai, wai su je taɗin tare. Kuma zaka ga ba a wuce minti 30, minti 45, domin dai a bata tsaro kuma da lura in ce. Amma kuma yanzu zamani ya canza, wasu za su ga hakan ba wayewa ba ce. Lokaci ya canza, za a ce kanka na duhu, baka waye ba. To yana da kyau dai a dai dinga bin doka da oda domin a gudu tare a tsira a tare. Idan kuma aka ce za a dawo da yadda al'umma suke yi a can baya, a haɗa ka da 'yar shekara 7 a ce ka fita zance, to idan aka bi wannan abin, zan iya cewa za a samu maslaha, kuma insha Allahu abubuwan da ake kuka da su za su zo ƙarshe. To masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri na zamantakewa, kuma kun ilmantu, kun ƙaru, domin mu burin mu a koda yaushe mu gudu tare kuma mu tsira a tare. Idan dai ba ku manta ba dai, mun tattauna akan alfanun yin zance da kuma rashin alfanun shi. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. A madadin shugaban gidan talabijin na Demokradiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai jami'in da ya sada ni da ku, Umar Muhammad, a madadin Kyara Dauda da ya tace muku shirin, sai ni da na gabatar da shirin, Hindatu Dauda Abdulaziz, ke muku fatan alkhairi. Da fatan za ku kasance da mu a mako na gaba domin jin mu ɗauke da wani shiri na zamantakewa. Da fatan za a huta lafiya.
A dan ƙasa, a dan ƙasa, dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.